Sai jini. Jini, jini na shirya na fansa. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya. Buhun ƙaya, babu mai ɗauka sai jini. Jini, jini na shirya na fansa. Buhun ƙaya, babu mai ɗauka sai jini. Jini, jini na shirya na fansa. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya. Buhun ƙaya, buhun ƙaya. Buhun ƙaya, babu mai ɗauka sai jini. Jini, jini na shirya na fansa. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya. Buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Sai jarumi. Kare jini, biri jini, na shirya na fito. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Mece ce shawarar ka, sarkin fada?
Allah ya ja zamanin sarki. Maganar da nake da ita mai ƙarfi ce. Ina roƙon Allah ya ƙara ma martaba a bani dama da izini in faɗe ta.
An baka dama, sarkin fada.
To alhamdulillah. Rasuwar wannan mata, talakawa suna ta ƙorafi, suna cece kuce, suna kuma ƙananan maganganu kan cewa kai kai dalilin mutuwarta. Wannan abu kuma ya sa hankalin kowa ya tashi. Shi yasa na garzayo tun kan abu ya nisa na sanar da kai. Abin da nake ganin ya kamata mai martaba a yi tun kan abin ne ya nisa shine ka fita ka samu talakawa, ka yi musu daɗaɗɗen maganganu wanda zai sanyayar musu da zuciya, ka nuna musu cewa kai adalin sarki ne, mutumin kirki ne, ko mai jin tausayin al'ummarsa. Allah ya zamani, ina jin tsoron abin da zai biyo baya, saboda fushin talakawa hatsari ne ga fada. Don in ba a yi haka ba, abin da zai biyo baya na jin tsoronsa. Na tofar da bakin yawu.
Gaskiya sarkin fada, ka kawo shawara wadda take da matuƙar mahimmanci, kuma za mu yi amfani da wannan magana mu bi abin da ka ce.
Allah ya ƙara maka nasara. Na ji daɗin wannan shawara ta da haka ba. Kuma in Allah yarda, in dai muna tare, in dai muna tare mai martaba, in Allah yarda, in dai za ka ke jin shawarwarin da nake baka kuma a riƙa amfani da su, to ko ba za a ci ba, sai dai a ci gaba. Za a ga nasara a fadan nan.
Sarkin fada, ka sa ni dariya. Wannan shawara ta yi.
Buhun ƙaya babu mai ɗauka sai
Godiya nake. Godiya nake. Ka daure shi da kyau.
Na ga kaman ba ka jin aikin nan ne.
Ai kwata-kwata ba na jin daɗin aiki.
Daurewa za ka yi kai. Idan ba haka ba, idan azzaluman nan suka ganka, za su je su gaya ma sarki. Haka ne? Kai haƙuri.
Babu mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, bari jini, na shirya na fito.
Takawarka lafiya, zaki ɗan tauren giwa. Sarki ya daɗe. Mai takalmin ƙarfe, kowa ka taka ya taku. Allah sarki.
Salamu alaikum ya jama'ata.
Ku dakata, ku dakata. Sarki zai yi jawabi.
Buhun ƙaya.
Ku taho, ku taho. Kai, shiga ciki.
A'a, ba ni son haka da kai yau.
Buhun ƙaya.
Tuba nake, Allah ya taimake ka.
Wato ban ji daɗin abin da ya faru ba. Hankalina ya tashi. Menene ya dace za mu yi wanda za mu rinka kulawa da juna?
Ni in san damuwarku, ku ku san damuwata. Ajalin da ya kashe inna, ina mai tabbatar muku bata faɗa mini ba. Ni adali ne. Ina iya shauraron kukanku a duk lokacin da kuka kawo mini.
Sarki adali mai adalci.
Don haka babu wani abin da ya dace mu yi illa wanda suka riga mu gidan gaskiya mu musu addu'a Allah ya ji kansu.
Amin. Allah sarki. Allah ya ji kan inna. Allah ya kare ka. Sarki adali mai adalci. Allah ya kare ka. Gwangwale a hauki ki zame ki hawo.
Wawo, me yasa kake kuka? Ba wawo. Me yake saka kuka wawo? Me yasa kake kuka? Ka daina kuka wawo. Kana kuka fuskar ka ba ta kyau, kamar biri kake zama.
Bayanin da sarki ya yi ya firgita ni, ya firgita ni.
Allah, kana kuka ni ba yana sa ni. Kuka da Allah wawo. Kana kuka ni ba yana sa ni kuka wawo.
Malam, na kai ma ruwan wanka.
An kai?
Na kai.
Zo ta nan. Kwaɗa masa kira.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na ji kamar ana sallama waje. Bari in je in gani.
Ruwan wankan naka zai yi sanyi ai.
Salamu alaikum.
Ki bari zan je in dawo yanzu in Allah yadda.
To sai ka dawo.
Madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka. Lafiya. Lafiya.
Ya daga ganin mu ka haɗa rai sai wani cika kake kana batsewa.
Kaga, ni wallahi ba na son haka. Wai ku ba dama ku ga mutum sai kuma sa wani mummunan fahimta. To wallahi ni ba na son irin wannan. Gaskiya ba na son irin wannan. Haya ne.
Malam Sambo, Malam Sambo kenan. Wato ka gane tsiyata da kai? Baka san wasa ba. Zuga shi na zo ka kawai na tsokane ka gaba ɗaya hankalin ka tashi.
To, naji. Me kuke so muku yanzu?
To abin da yake tafa da mu, mai martaba ne yake son ganin ka a fada.
Ji. Gaskiya na gaya muku fa, ni fa ba na son tsiya fa. Ba na son tsiya fa, na gaya muku.
Malam Sambo. Maganar da yake gaya maka gaskiya haka take. Mai martaba ne yake son ganin ka saboda akwai muhimmiyar magana da za ku tattauna da shi. Don dai ka san haka kur ba za mu tashi daga fada mu zo nan ƙofar gidanka ba. Don ku baka isa ba.
Ta shikenan, bari in shiga gidan sallame su yanzu.
Za ka taho kenan?
Ku je man, zan zo.
Sarki bai jira.
Na ce ina zuwa ko?
Kai.
Ina gaya maka Sambo. A gaskiya ina matuƙar tausayawa yarinyar nan irin ganin halin da take ciki. Kuma yanzu ne mafi dacewa a je a ƙulla abin da nake da muradi. Kuma kai za ka ja ragaman abin. Ka je ka same ta, ka tabbatar mata da irin alkhairin da muke ɗauke da shi.
Buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Ladi!
Buhun ƙaya.
Ladi! Ladi! Me kika dora ne yake konewa?
Buhun ƙaya, babu mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, biri jini na shirya na fito.
Na ga alamar kin fara shakuwa da wannan yaron. To bari ki ji abin da zan gaya miki akan haka. Kin ga yaron nan ba mu san daga inda yake ba. Ba abu ne mai yiwuwa ba a ce kin shaku da shi ko kuma wani abu makamancin haka. Ki yi tunani kuma ki zurfafa tunaninki. Kin fahimci abin da na gaya miki?
Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ka sai jarumi. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun Buhun ƙaya, babu mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, biri jini na shirya na fito. Buhun ƙaya.
Mutumin na ya je? Ni ba na gama gajiya.
Kai ba ka ji ko?
Kai ba ka magana arziki. Kai ba ni gajiya.
Man Sambo, na gajiya, lafiya lau. Daga wurin sarki kake ne?
Eh, daga can nake.
To, da ma dai sarki bai tambaye ka ba.
Bai tambayan komai ba wallahi.
To, alhamdulillah. Dan akwai sako da ya bani ya ce in baka. Tun jiya Allah bai sa mun haɗu ba. Gashi.
Buhun ƙaya, babu mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, biri jini na.
Ai ya san da ni din ya baka.
Babu mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, biri jini na shirya na fito.
Mare.
Karki damu. An gaya min duk abin da ya faru. Na rasa gaskiyar abin da ya faru. Abin da za mu iya cewa yanzu kawai, Allah ji kansu.
Amin.
Ni Malam Sambo na daɗe da wa kaina alkawari wanda marigayi mahaifinki ya sani abin da asalin cancanta da dacewar shi. A ko da yake abin da ya faru a baya mu bar shi, ya riga ya wuce.
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Duk wani abin da ya faru a baya mu bar tunawa da shi, ya wuce. Saboda tunawa da shi ɗaga mu kai hankali bai dace ba.
Ka saka ni cikin duhu. Ka fito da ni cikin haske in fahimci inda ka dosa.
Daga gata zuwa maraici, idan Allah ya baki babban rabo a rayuwarki, ya za ta kasance? Wato abin da nake nufi a nan, idan na aura miki mai gari Jatau fa?
Alkhairin da ka zo min da shi kenan? Lallai duniya wajen shagalin ɗan adam ne. Idan da amana, ai ruwa ba zai dafa kifi ba. Munafiki, azzalimi, macuci, ɗan adam butulu. Idan da a ce Allah yana bacci ko kuma gyangyaɗi, da ba a san meye azzalumai za su iya aiwatarwa ba. Allah ya tseratar da ni daga amincewa, kuma kowane irin azaba ne, a shirye nake da na karɓe ta hannu bibbiyu.
Haka ne. Amma bari in gaya miki, shi ruwa launi biyu ne, da mai sanyi da mai zafi. Mai zafi duk tsokan da ta faɗa cikinsa, ina tabbatar miki ƙona shi zai yi, zai dafa shi. Dubi da kika zama, kin lalace, kin kanjame gaba ɗayan kika dubu ki ne kika sai reshen gwaiba lokacin rani. Ba kya iya cin abinci, kullum sai kuka. Yarda da shawarar da na baki, idan kika bi in so komai ma zai biyo baya.
Wannan tsokar ta fi ƙarfin kowane azzalumi, ballantana jaririnta. Allah ya tseratar da ni daga amincewa. Kuma kowace irin azaba ce, ina maraba da ita.
To tunda abin da kika faɗa kenan, za ki dinga zama a nan da kin bushe, me kika san busasshen naman farauta.
Zancen banza, zancen wofi.
Ladi. Ladi. Wannan shine karo na biyu da na kira ki a matsayina na babban ki. Duk tunanin da kike game da wannan yaron ba abu ne wanda ya zai yiwu ba. Don yanzu na yanke shawara, ina gama wannan aikin zan ɗauke shi in fita da shi can bakin hanya. Ya Allah ya samu wanda ya sani su ƙara gaba. Kina ji na? To yanzu ma na yanke hukunci, ba sai na gama aikin ba. Yanzu zan fita da shi. So na dawo na ƙarasa.
Buhun ƙaya babu mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, bari jini na shirya na fasa. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Allah ya taimaki sarki. Ran sarki ya daɗe.
Allah ya ja zamanin sarki.
Sarkin fada.
Allah ya ja zamanin sarki. Allah shi kare ka. Allah ya sa ka fa. Allah ya sa wannan mulki na daga nan har Mahadi ya bayyana. Turnuƙo faɗan Iblisai, yaro bai gane balle ya raba. Kan da motsi laya, gwada ba ciki ba baya, amma raba sai an ja.
Yaya aka yi, sarkin fada?
Allah ya ja zamani. Na zo da labari ne. Allah ya ja zamanin ka. Malam mai basilla. To yau na je na ga gonar shi, Allah shiga. Gonar nan tashi duk garin nan kaf ba gonar da tafi wannan gona na yabanya. Ina gonar ka ta bayan gari? To ko ita da muke ganin cewa babu kamar gonar malam mai basilla ta fi.
Sarkin fada, ya za a yi mu mallaki wannan gona?
Allah shi ƙara ma nasara. Wannan abu shine kawai sauƙi a matsayinka na sarki, da ƙarfinka da mulkinka, kawai magana za ka yi a baka, in kuma ya hana sai a ƙwace.
Kenan sarkin fada, na ban maka komai, duk yadda za a yi a yi.
Shi ɗin banza.
Sambo.
Sarki ya gaishe ka. Sarki ya gaishe ka.
Barka da zuwa.
Sambo, tun da na ga ka zuciyata take walwala, zuciyata take haske kamar tauraron da ke haska gari mai duhu. Na san duk albishir ɗin da za ka kawo min ba zai kai wannan farin goron ba. Ya labari?
A bada labari mai daɗi.
Yallaɓai, ni kuma labarin da na zo ma da shi, yallaɓai, ina kasan jangoron nan haka yake. Zantuttukan yarinyar nan ya yi nauyi. Yallaɓai, ina cikin masifa da tashin hankali. Yallaɓai, Allah huci zuciyanka. Ba zan iya jiyar da kai abin da ta faɗa ba. Allah kawo sanyi, haske ya sanya a zuciyanka da fuskanka, yallaɓai.
Sambo, inda ka kasa aiwatar da jaririn aikin da muka baka, ka zama ko a wajena.
Allah ya huci zuciyarka.
Kuma zan riƙe marmarona. Ba zan sauta gawawa ba. Ka tashi ka bani waje.
Tashi a tafi.
Allah ya huci zuciyarka. A tashi a tafi. A tashi a tafi.
Tashi a tafi.
Kuma nan gaba ake sa baki linzami. Yawwa.
Ko kuma fa.
Ni kuma gaskiya wallahi sai na koma, kuma na fito kuma ya ringa tsorata ni. Allah zan koma kuma ma na.
Iye yare ye ladungo, iye yare ye ladungo kizo.
Ko sai kai min laifi kuma ya ringa yi waƙa kuma ba ta yi daɗi. Ƙara min sau ɗaya in ji.
Iye yare ye ladungo, iye yare ye ladungo kizo.
Waƙa ta yi daɗi.
Ladungo kizo, tafiyar ki ba zan yi fushi ba. Mai ƙaunar ki shine yake ta tsimayenki, ladungo kizo.
Kuma da bikin mu za ka yi mana mai daɗi wacce tafi wannan ko?
Baki san wani abu ba. Ina da waƙoƙi dodo dodo da na tanada saboda bikinmu. Da zan koma birni ko Allah mawaƙi zan zama. Ta yin waƙoƙi.
In muka yi aure ba mu tafi ba, ina kuma kana haka ne ma amshi.
Allah?
Allah.
Na yi waƙa da sunanki amma yanzu kin na ce ki ba za ki iya ba.
A'a, ka san yaushe zan ma sai gobe sai kowa ya bacci in tashi in ma mai daɗi sai ta.